Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin sauri Lubna ta wuce ciki, Sadiq ma ficewa ya ba tare da ya kalli Aliya ba. Ganin fitar shi Aliya ma ta shige ciki. Ke, matsa kar ki karya ni. Wai ke ba kya jin kunya ta sai ki zo ki ɗare min jiki? Umma, sosa min kaina fa za ki yi. Umma, sosa min kaina fa za ki yi. Ɗankwalinta ta zame tare da tura yatsunta cikin gashin Munira tana faɗin, idan kin tafi gidan mijinki ma ji sakat a cikin gidan nan. Ko jiya sai da na jiyo ihunki tun daga part ɗinku. Zan saya wa Sagir dorina mai baki biyu. Idan baki natsu ba ya miki hukunci da ita. Rufe idonta tai tana faɗin, ai wallahi na san ba zai dake ni ba. Sai dai ya yi fushi, kuma idan ya yi fushin na san abin da zan mai. Ya yi dariya. Baki Hajiya Fatima ta buɗe sannan ta tura kan Munira tana faɗin, tashi min a jiki mara kunya. Wato ko irin ɗan kunyar nan babu. Ina son in ga ranar da za ki yi hankali Munira. Yanzun fa sai ɗanki ya rashin ji ki ce za ki mai faɗa ko? Cikin sauri ta rufe idonta sannan ta tashi zaune tana mai nuna ta ji kunya. Daidai lokacin su Aliya suka shigo yayin da Munira ta buɗe idonta. Tana mai hararsu tana faɗin, wai ni za a ma wayo in tsaya a jibge ni. Ni cikin ƙarfe garan. Ku tambaye shi tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da Allah ya gaya ya faɗa bai ji zafi ba da na faɗa cikin shi. In dai zai faɗi gaskiya, har sai da ya rufe idon shi sannan ya dafa cikin shi. Hajiya Fatima na riƙe da baki ta ce, waye ɗin? Lubna ce ta ce da a makarnin Sadiq take. Na shige su ni Fatima. Munira, Sadiq ɗin kike cewa in zai faɗi gaskiya? To Umma, shi ne fa ya riƙe musu ni zai ba su su dake ni. Kuma ban musu komai ba. Dan dai ni komai sai a ce ni, komai a ce ni. Kuka ta fara, hawaye wani na korar wani. Cikin sauri Lubna ta juya ta fice cikin mamakin Munira. Umma kuwa jawo ta ta yi jikinta tana share mata hawayen take faɗin, gaskiya Aliya ku bar yi mata irin haka. Idan kuma ita ce ƙaramar ku, bai kamata ku taru ku dinga ƙuntata mata ba. Cikin kukan Munira ta sake cewa, kuma kowa na laifi a gidan nan amma nawa ake gani. Shi ya sa wata rana nake cewa da ma duk su mace ne ma in huta. Da ma duk su mace ma in huta. To ni dai ya ishe ni, ba na son wannan haukan naki, tashi ki je. Shigowar Sagir ya sa suka mai da hankalinsu gurin shi. Kallon Munira ya yi murmushi. Sannan ya ce, wa ya taɓa min ke? Shigowar Sagir ya sa suka mai da hankalinsu gurin shi. Kallon Munira ya yi murmushi sannan ya ce, wa ya taɓa min ke? Turo baki ta ƙara yi yayin da Hajiya Fatima ta ce, ga su nan Lubna da Aliya, sai kuma Sadiq nake tunani. Ta fara yin baƙar addu'ar tata. Ni fa ina ga yarinyar nan sai an haɗa mata da roƙon Allah. Dariya ya sannan ya ce, wallahi bari za ta yi Annanin, bari kuma ki gani. Ni har na hango ta fa ta nutsu wallahi. Wata rana ma saboda nutsuwar da za ta yi sai ta baki tausayi. To Allah ya sa, amma da kamar wuya fa. Juyawa Sagir ya yi ya kalle ta sannan ya ce, ni a hakan ma son abata nake yi. Murmushi ne ya ƙwace wa Munira yayin da ta miƙe a guje ta bar part ɗin. Kallon hanyar Annanin ta yi sannan ta ce, akwai aiki sosai fa a gabanka. Idan kai sake za ka sha muguwar wahala fa. Ba fata nake maka ba. Munira ba ta yin shiru, kowace magana tana da amsarta. Annanin, ki yi mana addu'a kawai. Yarinta ce ba wani abu ba. Kuma ni ina son ta sosai kuma ina ji a jikina za ta bari insha Allahu. Daga ranar da aka ɗaura aurenmu komai zai canza insha Allahu. Ni na san ni kaɗai ne zan iya zama da Munira cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma aure zai iya canza ta. Annanin, ki kwantar da hankalinki, saura kaɗan ne. Za ki ga Munira ta gyaru insha Allahu. Har ma ki yi alfahari da kasancewarta surukarki. To Sagir, Allah ya nuna min wannan ranar. Ni dai na kula ba ƙaramin so kake yi wa Muniran nan ba. Ina son ta sosai Annanin. To Allah ya ƙara daidaita ku, ya kuma tabbatar mana da alherinsa. Amsawa ya yi da amin. A maganar Sadiq, ka ji me Munira take cewa?
Aje wayarsa ya yi a gefe, ina jin ki. Wai jikin ƙarfe gare ta. Kai ma da ta faɗa jikinka sai da ka rufe idonka. Ka riƙe gurin saboda raɗaɗin da ka ji. Wani irin dariya ya har haƙoransa suka bayyana. Ganin bai ji haushi ba ta sake cewa har tana cewa wai a tambaye ka in dai za ka faɗi gaskiya. Wani dariya ta ji ya kuma yi tare da gyara zaman shi sosai ya rufe idonsa. A cikin ransa yake faɗin Allah ka ara min dama in ci uban yarinyar nan. Idan ta tafi a haka ta cuce ni wallahi. Buɗe idonsa ya kalli Lubna, kina ji ko Lubna? Ku daina biye wa yarinyar nan don Allah. Ku sa ta a layin mahaukata, in har kuka biye mata kuka yi ta guje-guje a tsakar gida to ku ma kun zama mahaukata irin ta. Je ki abinki, idan kin je ki turo min Aliya. Ko da Lubna ta juya haushi ne ya kama ta. Ta so ya ci uban Munira ne. Ki shigo ciki mana, nan ma ya isa a makarnin. Ko dai an hana ki shigowa part ɗina? Kanta a ƙasa ta ce i, babanmu ya ce ba ya son hakan. Shiru ya zuwa can ya ɗago ya kalle ta, ina cikin matsala ne Aliya, ina son ki taimake ni. To Allah ya sa bai fi ƙarfina ba. Matsowa ya ƙara yi dab da ita, ba ni da lafiya, ina son ki taimaka min. Ina son in ɗan taɓa jikinki. Cikin sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa, tsawon lokaci yana kallon ta sannan ya ce kar ki ji tsoro. Kin san ba yaudarar ki zan yi ba, ni ɗan uwanki ne, babu yadda za a yi in cutar da ke. Ni zan aure ki kuma na san kina so na, don Allah kar ki bari in kwana da wahala. Bayan za ki yi min maganinta. Har yanzu Aliya ba ta ɗago kanta ba, don haka ya ci gaba da cewa. Ki je ki ce wa mama zan kai ki gidan Khadija. Na san ba za ta hana ba. Sai ki same ni a waje. Har yanzu ba ta ce komai ba, idonta a ƙasa, ta kasa kallon shi illa wasa da hannunta da take. Ki je mana, ki yi sauri, ina jiran ki. Juyawa kawai ta yi jikinta a sanyaye yayin da Sadiq ya ɗauki agogon shi ya ɗaura a hannunsa. Sannan ya fesa wa jikinsa turaruka ya fice. Annaninsu ta samu zaune a falo tare da Munira a zaune. Cikin sanyin jiki sosai Aliya ta ce Annanin, a makarnin Sadiq ya ce in zo mu je gidan Anty Khadija. Cikin sauri Munira ta ɗago ta kalle ta, murmushi kawai dai ta ɗauke kanta. Yayin da Annanin ke faɗin lafiya ko? Lafiya haka dai ya ce za mu je can. To ku dawo lafiya amma kar ku daɗe. Juyawa Aliya ta ta kalli Munira ta ce Munira mu je. Cikin harara ta ce ba za ni ba. Haba Momi, don Allah tashi mu je. Wallahi ba za ni ba, ki bar ma ɓata bakinki. In dai na niyyar zuwa ko ba a so ba sai na je. Annanin ce ta ce raka ta mana Munira. Ni Annanin ba za ni ba gaskiya, wayo suke so su yi min a dake ni. Ba wani wayo, raka ni fa na ce ki yi. Ai sai ki yi ta yi, wallahi ba za ni ba. Shi ma yana gani na zai fara masifa kamar wani taɓaɓɓe. Aliya, tunda ta ce ba za ta ba, wuce ku tafi. Juyawa Aliya ta yi ba don ranta ya so ba, gidan Khadija suka fara zuwa. Ita kaɗai ta shiga yayin da ya ce mata kar ta wuce minti 5. Ba jimawa kuwa suka fito tare da Khadijan, gaishe shi ta yi, yayin da ya amsa cikin tsare gida. Har motarsu ta tashi tana tsaye, duk da cewa ba su daɗe ba ta ji daɗi sosai. Kai tsaye gidansu ya wuce da ita, yayin da suna shiga falon ya fara warware lafayarta. Cikin sauri ta riƙe hannunsa tare da kallon fuskarsa. Irin kallon da yake mata ya sa ta yi saurin dukar da kanta. Warware lafayar ya fara yi tare da ajiyar zuciya sama-sama. Bayan ya ware shi ya ajiye a gefe tare da zuba mata ido na tsawon lokaci sannan ya kama bayanta ya buɗe zip ɗin rigar. Yayin da ya riƙe rigar ta wajen yana ƙoƙarin fizge rigar, ta yi saurin riƙewa. Yana daga bayanta ya sa hannun shi ya ce don Allah ki taimake ni kar ki hana ni. Hawaye ne suka fara zubo mata yayin da ya shiga shafa jikinta tare da shinshina ta yana sauke wani irin numfashi. Tsawon minti 20. Cikin sauri ta fara girgiza kanta. Ina jin tsoron kar wani abu ya faru a alhalin ba mu yi aure ba fa. Ba abin da zai faru. Ba zan wuce iyaka ba. Kuma ko ma na wuce ai ni zan aure ki ai ko meye abin tsoro? Shiru ya ji ta yi don haka ya juyo da ita suka fuskanci juna. Hawayen da ya gani a idonta ya sa shi saurin sakinta, kuka kika yi? Shiru ta yi tare da share hawaye. Kin dai san ban son kuka ko? Komawa ya saman kujera ya zauna, idan kin gama kukan ki min magana. Hawayen ta share Sannan ta ce, na gama a makarnin, ka yi haƙuri. Dan kawai na miki haka shine kike kuka? Ni za ki ma rowa? Ba haka ba ne a makarni, ni tsoron Allah nake ji. Na san yana ganin mu. Kash! Ya faɗa tare da jan tsaki yayin da ya shiru tsawon wani lokaci sannan ya wuce yana faɗin, mayar da kayanki. Cikin sauri ta shiga mayarwa sai dai ta kasa mayar da zip ɗin. Idonsa a kanta tana ta kici-kici tsawon lokaci da ƙyar ta samu ta maida. Yayin da ta ɗauko lafayarta tana ƙoƙarin naɗawa ya ce, kin yi kyau. A hankali ta ce, na gode. Murmushi ya sannan ya ce, idan kin gama ki mun rawa sai mu wuce gida. Rawa kuma? I, ko ba za ki yi ba shi ma? Cikin sanyi jiki sosai ta ce, a makarnin mu je gida mana. Ƙafarsa ya ɗaura ɗaya kan ɗaya, gaskiya ina son ki mun rawa. Wasa ta fara da hannunta a cikin zuciyarta ta ce, sam ba zan iya rawa ba a nan wajen. Na san ƙur zai min ya ta kallo na, ba zan iya ba sam. Ganin yadda ta ya sa shi ya miƙe ya fice. Bayansa ta biyo da sauri yayin da ya shiga motar ita ma saurin shiga ta yi. Ya begi motar. Har suka je gida bai ce komai ba, tana ƙoƙarin buɗe motar ya ce, shi kenan ki je ki kwanta ki yi baccinki. Ni kuma ki bar ni na kwana da wahala. Jim ta yi cikin rashin walwala sannan ta buɗe motar ta fita. Ke zo nan. Dawowa ta ta tsaya yayin da ya ƙure ta da ido yana faɗin, ni kika ma rowa ko? Wucewa ya yi ba tare da ya jira amsar ta ba. Ita ma ciki ta shiga cikin rashin kuzari. Fat ɗinsa ya shiga yana mai shafa kansa, hankalinsa tashi yake sosai don haka ya rasa nutsuwarsa. Wannan girgizar da ta saba yin sa ne yake ta dawo masa. Cikin sauri ya lumshe idonsa tare da gyara zamansa sosai. Har yanzu dai bai bar hango abin cikin idon shi ba. Don haka ya miƙe ya nufi window inda ya saba tsayawa. Nan ya leƙa ya ga ba ta. Sakin labulen ya yi ya koma gadon ya yi rubda ciki na tsawon wani lokaci amma ya kasa dawowa daidai. Kwanciyar kusan awa 2 ya yi a gurin sannan ya ji busar na tashi. Rintse idonsa ya yi da ƙyar ya tashi zaune tare da kallon agogon hannun shi. Ƙarfe 5:01 ya gani. Don haka ya saurin miƙewa ya koma bakin windo ya yaye labulen. Ji ya yi tamkar an buɗe masa ƙofofin gashin jikinsa saboda wani iska da ya ji tana shigarsa ko ta ina. Lumshe idonsa ya yi sannan ya sake buɗe su a kanta. Wannan wane irin rawa ne yarinyar nan ke yi? A ina ta koya? Tambayar da yake ta yi wa kansa kenan tare da ƙara sakin jikinsa da maida duk wani hankalinsa kanta. Tsawon minti 25 ya yi yana kallon rawar nata sannan ya rufe idonsa tare da irin wani irin abu da ya yi. Tsawon lokaci yana lumshe da idonsa, jin ya bar jin kiɗan ya yi saurin buɗe idonsa. Ganin ba ta gurin ya saki labulen cikin sauri ya nufi toilet saboda zufar da take ta keto masa. Bayan wani lokaci ya fito yana goge jikin shi tare da sauke ajiyar zuciya. Jinsa yake tamkar ya dawo wani sabo. Babu nauyin komai. Duniyar ma wani irin sanyin daɗi take badawa. Shiryawa ya cikin jallabiya tare da ɗaura farar hula sannan ya yi naɗin irin na buzayen Ingal. Fitowa ya riƙe da carbi a hannun shi ya nufi masallaci. Lokacin sai kiraye-kirayen sallar magriba ake. A masallacin suka haɗu da Mubarak don haka suka rankayo gida tare bayan an idar da sallar isha'i. Daga ina kike haka kike ta nishi? Rawa na je na ci wallahi. Lafayar da ta shiga warewa tana faɗin, wayyo wa zai fifita ni, ina son rawa a rayuwata wallahi. Ai na ga alama idan kina rawar tamkar ba kya jin nauyin jikinki. Kin ga laifina? Yaushe kuka dawo? Ina ta jiran dawowarku na ji shiru shi ne na wuce fat ɗin Umma. Ni tun ɗazun na dawo. Da ina da ina kuka je? Wani irin kallo Aliya ta yi mata sannan ta ce, ina ruwanki? Na san wallahi ba wani gidan Anty Khadija da za shi. Kuma ki rantse da Allah gidan Anty Khadija kuka je. Munira ban son iskanci, me kike nufi to? A'a ni ba abin da nake nufi, kar ki jawo min jaraba. Daurewa Aliya ta yi yayin da ta fara danna wayarta, ita kuwa Munira kwanciya ta yi zuwa can ta ce, ina jin ƙamshi kala biyu. Sosai gaban Aliya ya faɗi sai dai dakewa ta yi yayin da ta ƙi ɗagowa. Zuwa can ta ga Munira ta juya baya, addu'a ta shiga yi. Allah ya sa bacci ya ɗauke ta. Jin ta shiru ya sa ta yi tunanin ko ba ta yi bacci ba tana dab da yi. Ji ta yi kamar tana karanta addu'ar bacci yayin da ta kasa kunne sannan ta tabbatar da me take cewa. Cikin ƙira'a take kamar wadda ke karatun Ƙur'ani. Ni ina jin ƙamshi kala biyu cikin hancina. Abubakar Sadiq wa Aliya.
Mummunan faɗuwar gaba ne ya sake samun Aliya a karo na biyu, sai dai ta ƙi bari Munira ta gane. Ta fahimci.
Daga can ta ga Munira ta fige tana ci gaba da karatun har ta wuce Aliya. Har ta wuce Aliya ta dawo da baya ta taɓa wuyan Aliya. Tana faɗin, "Anty Aliya, wane ya shafa miki jan-baki a cikin ƙulewa Aliya ta ce, "Ubanki ne." Kafaɗa Munira ta ɗage, "Kin zagi kanki wallahi ko a jikina." Wucewa ta yi yayin da Aliya ta bi ta da kallo don ta tabbatar da fitarta. Don ta tabbatar da fitarta, wayar Sadiq ta shiga kira, sai dai har ta mai kira uku bai ɗaga ba. Daren nan kasa bacci ta yi. Washe gari da sassafe ta sake kiran shi, sai a na biyu ya ɗauka. "Menene kika damun da kira? Ka yi haƙuri. Ina son mu yi magana ne." "Ina jin ki." Ƙwace duk yadda suka yi da Munira daren jiya ta yi ta gaya masa. Cikin sauri ya dafe kansa. Sannan ya ce, "Ban san abin da yarinyar nan ke nufi da ni ba wallahi, amma duk yadda za ki yi kar ki yarda ki faɗa da ita, ki rabu da ita. Idan kika biye mata maganar za ta iya kai ku har gurin Enislim. Ita ba hankali gare ta ba, ki lallaɓa ta kawai. Amma da na so ka ba ta haƙuri." "Ni? Ai ni ba na ba wa mace haƙuri in ban da Annani. Kin san yadda za ki san yadda za ki yi ta bar maganar. Ko da kuɗi ne ku yi ciniki, zan biya." Lumshe ido Aliya dai cikin ranta take cewa, in ce zan ba ta kuɗi ta je ta gaya, a ce na zama babba ba ƙarama ba, ni ba ruwana. Kwanciya ta ta fara kuka. Tun daga lokacin bata bari sun haɗu da Munira ba sai da aka ɗauki tsawon lokaci.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.